Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan bawan Allah da kuke gani a gaban ku babban ɓarawo ne muka kama shi. Mun samu ƙorafe-ƙorafe da dama daga unguwar Kurna, Rijiyar Lemo da kuma Ungogo akan cewa wasu matasa sukan tsallaka gidajen mutane da daddare da wuƙa su yi ƙwacen waya ko ƙwacen kuɗi, wanda in ka hana su kuma za su kashe ka. Bayan samun wannan ƙorafe-ƙorafe, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC ya tada 'yan sandan Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Rijiyar Lemo, wato CSP Abdul Muhammad, wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara muka kama wannan matashi bayan ya tsallaka gida ya saci waɗannan wayoyi, wanda za ku ji daga bakinsa. Me sunanka?
Sunana Sagir Yahuza Kurna.
Shekarunka nawa?
Shekara na 28.
To, ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ba mu labarin me kai.
Na tsallaka ne wani gida a nan unguwar Kurna, na saci wannan wayoyi da kuke gani a hannuna. Wato wannan makulli da kuke gani a hannuna kuma na gefen wannan wayoyi, mun yi da wanda zai sayi mashin ne. Idan na samo mashin in ɗauka, in na sa wannan makullin zai iya buɗewa, in kawo mai zai saya ko ya sai da shi.
Suwa suwa kake kaiwa waɗannan abubuwa in ka sata?
Na'am, a cikin waɗanda nake kaiwa wannan abubuwa in Allah ya sa na sace su, ciki akwai Auwalu, wanda shi a yanzu haka Auwalin ya je sata ma an kashe shi. Sauran kuma zan gaya muku su.
To, ka kai shekaru nawa kana wannan aika-aika?
Na kai shekara 5 ina wannan harkar, don dai kawai an samu matsala an kama ni na je gidan kaso na rage shekarun.
To, ka saci wayoyi sun kai guda nawa?
Gaskiya yanzu ba zan iya taƙaice ma adadin wayoyin da na ɗiba ba, sai dai in ma a ƙiyasi a taƙaice za su kai 100 wayoyin da na ɗiba.
To, alhamdulillahi, kamar yadda muka sanar da ku, tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC ya sa an dawo da wannan matashin babban sashen bincike da ke nan Bompai domin a faɗaɗa bincike. Sannan duk wanda yake da hannu wajen satar ko siya na irin waɗannan kayan mutane da ake zuwa a kashe su ko a ji musu rauni ko a sace musu a ƙwace, in Allah da za su zo hannu, wanda da zarar sun zo hannu gaba ɗaya za mu gurfanar da su a gaban kotu domin su girba abin da suka shuka. Yanzu kana da wata nadama akan wannan aiki da kake aikatawa?
Gaskiya ne, ina da ladama mai ƙarfin gaske. Don yanzu na yi ladama fiye da yadda nake tunani. Insha Allahu daga wannan, insha Allahu ba za a ƙara ba, an yi na farko an yi na ƙarshe. Sakamakon haka kuma zan yi ƙoƙari kowane irin aiki ne in nema na yi shi, in dai bai taka doka ba.
Allah ya kiyaye.